Malamin ƙauna, malamin ƙauna, malamin ƙauna, malamin ƙauna. Mai haɗa zuciyoyin masoya, mai shiga tsakanin masoya, mai gyara soyayya. Malamin ƙauna, malamin ƙauna, malamin ƙauna, malamin ƙauna. Malamin ƙauna.
Kabir, magana ta gaskiya na gaji. Gaskiya.
Haba Habib. Mu dan ƙara mata koda minti guda.
Kamar yaya?
A jikina na ji, kuma ina da yaƙinin za ta zo nan.
An daɗe ana ruwa ƙasa na shanyewa. Ban ga alamar za mu kai gaci a wannan lokacin ba. Magana ta gaskiya.
Habib, bai kamata karya min gwiwa ba. Ya dace a ce ka zama mai ƙarfafa min gwiwa akan soyayya. Saboda ka fi kowa sanin irin son da nake mata.
Na sani. To amma me amfanin son wanda bai ma san kana son sa ba? Ai bai da amfani.
Yau za ta sani, Habib.
Ya kake magana kamar wanda ya san?
Habib, kada ka juya min magana, Habib. Ba haka nake nufi ba. Ka ganta can ya halaka.
Ah, to ai kamata ya mu gaggauta zuwa kafin ma lokaci ya ƙure mana. Kai haƙuri, Kabir.
Ya za ka bani haƙuri, Habib, bayan na ganta ta ƙara saɓa cewa idona?
Abin da yake nesa da kai wata rana zai zo kusa da kai. Abin da kuma ya baka wahala sannu wata rana zai zo maka cikin sauƙi. Kabir, ka yi haƙuri, ka daure, sannan ina so ka ɗauki wannan a matsayin jarrabawa. Ka ɗauka wannan ita ce ƙaddarar soyayyarka.
Malamin ƙauna.
Kina ina? Ga na zo ina son ganin ki. Ya zama dole duk abin da kike yi ki bari ki zo. In dai ina da martaba da kima a idonki. What? Kina tunanin zan bar duk abubuwan da nake yi masu martaba da kima in zo cikin layin ku in tsaya a rana, duk wanda ya zo wucewa sai ya ƙare min kallo kamar watan Ramadana? Look, ya isa, ba na son jin komai daga gare ki. Daman na fara zargin jirgin ƙasa a ƙaunar da kike nuna.
Malamin ƙauna ya ƙware sasan.
Gaya min matsalar da ke tafe da ke domin na warware miki ita. Saboda yau ina da wani uzuri mai girma a gida.
Matsala ta babba ce, malamin ƙauna, kuma bai kamata ka yi mata gaggawa ba. Saboda yin hakan tamkar rusa al'amura na.
Ban fahimce ki ba.
Ina so ka sani, na sha wahala sosai akan ƙauna. Hatta kai ta kawo ba na iya gane komai a kai sai abin da ya shafi masoyi. Duk abin da na kalla shi nake gani a madadin shi. San shi ya ruɗe duniyata. Na rasa inda zan tsoma rayuwata na ji daɗi.
Me yasa baki sanar da shi ba?
Yana da kwarjini a idona, sannan yana da kima.
Ki gaggauta sanar da shi domin ƙaunar da kike masa ta kai matsayin da dole a ce ya kamata a ce ya sani. Ina da yaƙinin zai karɓi tayinki saboda baki da wata makusa a tattare da ki.
Na ji daɗin wannan maganar taka. Hakan ya bani damar na sanar da shi kai tsaye ba tare da wani fargaba ba.
Tabbas, domin fargaba a ƙauna haɗari ne ga zuciya. Kar ki tsaya janjani, da ƙarshe kuma ki rasa shi gaba ɗaya.
Ba zan rasa ka ba, ba zan rasa ka ba, malamin ƙauna.
Kuma?
Ƙwarai.
Me kike nufi?
Kai ne amsar tambayata, kai ne amsar zuciyata, kuma kai ne cikar muradina.
Kinga, idan da wasa kike ki daina, saboda hakan ba zai taɓa yiwuwa ba.
Me yasa?
Saboda idona a rufe yake, ba na ganin kowa a idona domin ita kaɗai ce tallin ƙwal duk faɗin duniyar nan.
Baka kasance a duniya domin ita kaɗai ba, saboda haka ya kamata ka buɗe idanuwanka. Kada ka rufe, ka tafi kana ganin duhu.
Ko da na kasance makaho, ita ce fitilar da take haska mu duhun da nake ciki, saboda ina da yaƙinin ba za ta taɓa bari na a rana ba.
Baka da tabbas.
Ina da shi.
Mace shi uma ce.
Banda tawa.
Har da ita.
Har da ke kenan?
Banda ni, ni majanuni ɗinka ce, son ka kawai na sani.
Ni kuma ƙaunata kaɗai na sani, ki je ki koyi ƙauna, domin ita kaɗai ce dashi. Ki rabu da su, saboda so shi'umi ne.
Wannan dalilin ne yasa na zo gare ka domin ka shayar da ni ƙauna. Na gane cewa idan na rasa ka a rayuwa ni ma za a iya rasa ni.
Malamin ƙauna.
Ka yi haƙuri Kabir, kar ka ɗora a kanka abin da baka da iko da shi.
Ka daina bani haƙuri Habib. Baka sanya nake ji a cikin zuciyata ba. Wallahi ji nake kamar na kashe kaina kafin faɗuwar rana.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kabir, wannan wani irin kalma kake faɗa mara daɗin ji? Ka tuna fa kai musulmi ne, wanda ya yarda da ƙaddara mai kyau da kuma aka san haka. Me yasa ba za ka ɗauki wannan ƙaddarar ba? Ko kana so ka ce mun girman ta yayi nauyin da ba za ka iya ɗauka a kanka ba?
Ba na sa ran zan iya kai an jima da rai da numfashi lafiya ƙalau. Baka san yadda nake ji ba ne ba. Babu abin da nake gani a idona fa sai duhu. Wani lokaci sai in ji jiri na ɗiba na. Habib, tabbas ƙauna mafari ce, kuma tushe ce na duk abin da ya faru a gare ni. Na yadda da ƙaddara, kuma na yadda zan ɗauki ƙaddarar da Allah ya ɗora min. Saboda ni musulmi ne, ba ni da ikon kauce mata. Habib.
Na'am Kabir.
Ka taya ni roƙon Allah ya haɗa ni da ita kafin numfashi ya bar gangan jikina. Na roƙe ka Habib.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kabir.
Habib.
Ya kamata ka dubi jaririyar zuciyata, ka yi min uzuri. San ka kaɗai ta sani, bayan haka bata san komai ba.
Uzuri a su wajibi ne. In ban da haka, da ki kanki biki kin yi tattaki kin zo inda nake kin same kin faɗa min uzurin ki. Saboda kin san sa ranki ne.
Me yasa za ka kira soyayyata da son rai?
Saboda bai kamata ta kawo ki inda ba za a karɓe ki ba.
Kai mutum ne mai tausayi da imani, mai hankali da nutsuwa. Kana iya fahimtar ciwon da ke damun zuciya har ka zama dalilin warkar da ita. A karo na barkatai, ina ƙara roƙonka, kada ka zama sanadiyyar tashin ciwona, wanda zai iya zama sanadiyyar ƙarshen rayuwata kenan.
San bai kamata ki ɗauki alhakin damuwarki ki ɗora a kaina ba. Ni malami ne a matakin ƙauna. Ban kai matakin da zan iya zama dalilin warakar ki ba. Don Allah, ki ƙoƙari ki manta da ni. Domin ina da zaɓi na a ƙauna. Mun yi alƙawarin rayuwa da junanmu. Rabuwa da ita tamkar butulci ne. Na san kin sani, ba zan taɓa zama mai juya wa ƙauna baya ba.
To ina so ka sani, na ci alwashin sai na mallake ka, kuma ina nan akan bakata, ba zan fasa ba, har sai na ga abin da zai tura wa buzu naɗi.
Furta kalmar so sai agun malamin ƙauna. Gyara illar so ne aikin malamin ƙauna. Sada so.
Ya ɗan mata, kin kyau sosai. Ƙwarai kuwa. Kin yi kuwa. Amma me yake damun ki? Na gan ki kamar baki da lafiya.
Abubuwa da yawa. Abubuwa da yawa suna damuna.
Kamar me kenan?
Kaga ba sai ka ji ba. Ka bar ni da damuwa na kawai.
Ke? Ni ke ga wannan maganar? Sanin kanki ne. Kin san bana ɗaukar raini. Don haka, kar ki kuma.
Amma kuma ni gaskiya ka dame ni. Ka takura min, ni ban taɓa ganin yadda ake soyayya ba.
Ke ɗin ce kike tunzura ni har nake aikata haka a gare ki. Amma wani masoyi ne za a ce ya zama damuwa game da muradin shi, musamman ma irin kyakkyawa? So nake na je guri mai kyau sai na huta. Yanayin yammacin nan ya man daɗi. Ke ma na san za ki so haka.
Gaskiya a'a.
Saboda me?
Na gaji kuma gida nake so na je saboda ba na so in sai min faɗa.
Haƙiƙa ba na son ɓacin ranki, don haka ba zan so in tsallake umarninki ba, domin kuwa kin isa.
Malamin ƙauna.
Ina sauraron ka, ga matsalar ka, ɗalibin ƙauna.
Ban taɓa son wata mace a duniya kamar yadda nake son ta ba. Ina matuƙar kiyaye ɓacin ranta, sannan bana iya karya dokokinta, sai dai abin ya zo da akasi ko kuma ya fi ƙarfina.
Menene kuma matsalar?
Na fuskanci wani al'amari ne game da ita, wanda shi ne yake bani tsoro a lamaranta.
Menene shi?
Ba ta so na.
Ba ta son ka? Din da kake wani ƙoƙarin akan ta ba taɓa yaba maka ba?
Ko da na yi mata wani abu na kyautatawa, ƙarshe sai dai ta taɓa baki kawai. Ban taɓa burge ta ba, sannan magana ta minti guda ban taɓa haɗa ni da ita ba. Wannan dalilin ne da ya sa na zo gurinka, domin ina da yaƙinin cewa za ka warware min wannan matsalar tawa.
Tabbas ƙaunarta kake ba so ba, yayin da ita kuma ba ta maka ko ɗaya daga cikin biyun. Wasu lokutan idanuwa suna rufewa har ka rasa gane masoyinka na gaskiya. Na fuskanci hakan ne faru da kai da kuma masoyiyarka. Idan za ka ɗauki shawarata, kawai ka haƙura da ita, domin gudun gyaran ƙauna kar a yi wasu targaɗe.
Ba zan iya haƙura da ita ba, saboda ta riga ta zama wani sashi na jikina.
Gaskiya kamata ka koya, domin ko ba a tilasta wa zuciya san abin da ba ta so. Zuciya masarauta ce mai zaman kanta, domin ita ce take sarrafa mamallakinta a lokacin da take so. Mutuƙar ya yadda ya miƙa mata ragama.
Me kake so ka ce da ni?
Ba sai na maimaita maka ba, domin na tabbata ba za ka manta ba.
Da na sa abin da za ka ce da ni, da ban zo ba. Ina so ka sani, ba zan iya rabuwa da Nihal ba, ko da hakan yana nufin zan iya rasa raina.
Ɗalibai da dama kasan kari suka koya. Mai damuwa kan soyayya kana sa
Allah ya kyauta. Idan ka ya rufe da yawa, ɗaliban ƙauna.
Kalaman
Ina fata ko ba yanzu ba, wata rana za ka fahimci saƙona.
Malamin ƙauna.
Malamin ƙauna ya ƙware sasan ta soyayya, yaɗa kalmar so, malamin ƙauna. Furta kalmar so sai abun malamin ƙauna. Gyara illar so ne aikin malamin ƙauna.